Na'am. Sai ga duk abin da ya roƙa a diwanin Allah ya masa. Yawa, tunda ya nema ne a inda ba a raddi. In kaga ka nema ba a baka ba, to ka nema gurin maruwaci, ko ka nema inda babu, ko in ka nema inda babu karamci, to sai ka je kai ta ɗan murya a ɗan takuɗan ma kaɗan, wata ran ma kuma a ƙi baka, wata ran a koro ka. Ita ku hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da sai da Aisha ta ce, ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in qattu faqala la, ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu bai ce babu, sai dai in baka je gurin annabi ba. Yawa, in ka je gurin annabi ka tuwo da shi ko duk abin da kake nema, sai dai in abin ya kori ka roƙe shi. Yawa, abin da ba naka ba. Yawa, amma in dai abin nema ne ana iya bayarwa, ja'izi ne wani ya same shi, ka je hadarar shugaba ka dawo da wannan abin. To inda ake ba da yardar Allah, ake raban aljanna, ake gwanjanta a ba da ita. To alkiyama ma ranar da ake cikin firgici, a kiyama ma yake yin baiwa, yake ba, yake rabar rahamar Allah. Nawa kaga kana wahala baka je gurin annabi ba ne, wallahi baka je gurin annabi, amma muddin ka je ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ka wahala ba. Duk buƙata in dai zuciyar ta je ta durƙusa sosai, wallahi ba za ka wahala ba. Ko me kake nema tukunna. Sannan ne shine kanzul azami kenan da kullum muke karantawa a cikin Jawharatul Kamali. Na'am.